Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Umar, Umar, Umar.
Gaje? Me ya same ki? Tun ina falo fa nake jin shesheka kukanki. Waye ya maki wani abu a gidan nan? Mai gadi ne ko direba ne? Gaya min in ji.
Ba wanda ya mun komai a gidan nan.
Kuma za ki shigo kina kuka? To me ya same ki?
Jiya ne na yi wani mafarki mara daɗi. Wai mahaifina ya rasu.
Kai, Gaje. Sai ka ce wata ƙanƙanuwar yarinya, ke tun da kike kin taɓa ganin mafarki ya zama gaske? Eh? Kuma ca nake kwanan nan ke da daga gida, ko sati baki ba da dawa daga gida. In wani abu ya faru ai da an aiko miki ko? Haba ga Allah ki share hawayenki. Tashi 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 share hawayenki zo mu koma falo. Kin ji? Mu je mu kallo. Ki daina kuka. Haba, mafarki kuma? Haba. Na irin mafarki.
Gaje, ki yi haƙuri Gaje, kar ki tashi hankalinki Gaje. Wannan ƙaddara da ta same mu ni da ke, ban ji daɗinta ba. Yanzu nan Hajiya ta fita, ta tafi gidansu domin ta kai wani saƙo da na bata. Gaje, na yi haka ne domin in samu damar da zan zo in yi magana da ke akan wannan ƙaddara da ta same mu da ni da ke. Kin ga yanzu Hajiya ba ta nan. Gaje, na yanke shawara a game da ke.
Duk kai ka cuce ni, ka ɓata min rayuwa.
Gaje, abin da nake so da ke, in Allah Ubangiji ya kai mu gobe, ina so ki tattara duk kayanki ki shirya su a cikin jaka. Jibi tun da safe in Allah ya kai mu, zan ɗauke ki a mota an kai ki tasha. Ki hau mota, ki koma can gida. Ba don komai ba, wannan shine rufin asirinmu ni da ke fiye da zamanki cikin gidan nan.
Gida kuma Alhaji? Ta yaya zan fuskanci mahaifiyata da mutanen gari da wannan cikin bayan sun san bani da miji?
Gaje, kar fa ki manta, kin san na san cewa mahaifinki ya daɗe da rasuwa. Ba ki da kowa a garin nan naku, sai mahaifiyarki, ita kaɗai ce ta rage maki. Ni kuma na san cewa Gaje, mahaifiya tana iya rufawa ‘yarta asiri a kowane irin hali ta samu kanta. To za ta iya rufa maki asiri, za ta iya rufa min asiri. Zan sanya maki kuɗi masu yawa a cikin jakarki, a cikin akwatinki. Dan Allah kar ki buɗe, sai kin je gida. In kin je gidan ma, sai kin zauna da ke da mahaifiyarki a cikin ɗaki ta huce, sannan za ki ga menene ne na sanya maki. Ina roƙon Ubangiji Allah ya yafe mana wannan zunubi da muka aikata. Wallahi na yi nadamar abin da na aikata maki Gaji. Don Allah ki yafe min. Ki yafe min.
To na ji, Allah ya kai mu.
Na gode Gaji.
Umar, Umar, Umar.
Tunda yanzu na san wane ne mahaifina, tabbas zan tafi in neme shi. Inna, Umma ku yi haƙuri, zan tafi na bar ku. Ba don raina ina so ba, don dole ne. Amma Umma in na je birni ina zan samu mahaifina? Ki yi haƙuri Nafisa, ki rungumi ƙaddara. Ni ma wannan ita ce ƙaddarata. Zan tafi birni ne neman mahaifina. Don haka ki je ki auri wanda mahaifiyarki ta zaɓa miki. Ba don dole ba, amma zan rabu da ke ne haka.
Umar, yanzu haka zan rasa ka har abada. Shi ne yanzu Umar na rasa ka har abada.
Ki yi haƙuri, ki manta da ni kamar ba ki taɓa sani na a rayuwar duniya ba.
Umar, wallahi haka ba zai taɓa yiwuwa ba Umar. So baya taɓa mutuwa a cikin zuciyar masoya. Kar ka manta cewa ina son ka.
Na sani, amma ki yi haƙuri.
Malam Umar, an fito Ya gida?
Malam Laraba, alhamdulillah. To, alhamdulillah. Mu Allah ya yi mana wucewa birni. Daga nan zan je gida in ɗau jakata na wuce.
Malam Umar, wannan tafiyar taka ban ji daɗin ta ba. Kaga tun muna yara muka taso, kuma gashi zaka tafi ka bani.
Haka ne. Ni kaina ba a san raina zan tafi na barka ba, amma zan tafi birni ne a bisa ƙaddara. Zan tafi neman mahaifina ne. Ina buƙatar addu'arka. Domin ban san irin rayuwar da zan je in same su a ciki ba.
Allah da za a yi nasara.
Na gode.
Malam Umar, a kula da birni in aka shiga ya taka tsantsan da shi saboda rayuwa ba irin ta nan bace ba.
Na barka lafiya.
A haƙuri da zaman birni.
Insha Allahu. Insha Allahu zan daure.
Yawwa, Allah kiyaye hanya.
Amin in Allah ya yarda.
Allah ba da nasara.
Amin zan daure duk irin rayuwar da na fuskanta zan yi haƙuri in Allah ya yarda. Zan daure.
Allah ba da nasara.
Amin. Na gode.
Malam Umar. Ta.
Na gode.
Ina gajiya. Bismillah zauna. Samari?
Na'am.
Daga ina?
Sunana Umar, kuma daga ƙauyen Rafin Ɗan Nana nake.
Kai. Gaje ce ta haife ka? Kai ɗan wajen gaje ne?
Eh, ni ne. Me yasa ka jefa rayuwata da ta mahaifiyata a cikin baƙin ciki? Tsawon shekara 25 mahaifiyata na fama da wannan baƙin ciki a zuciyarta. Ban san komai a kaina ba, sai bayan na mallaki hankalin kaina ne na gane cewa a ƙauyenmu ana yi min gorin ni shege ne ba ni da uba. A sakamakon haka na matsa mahaifiyata ta gaya min wane ne mahaifina, ta gaya min kai ne, kuma ta kwatanto min inda kake. Da fatan za ka karɓe ni a matsayin ɗa.
Hakika ban yi muku adalci ba da kai da mahaifiyarka, kuma na aikata babban zunubi da har yau har yanzu kuma nake nadamarsa. Ka gafarce ni. Hakika Umar, ban yi muku adalci ba kai da mahaifiyarka, kuma na yi nadama ƙwarai da gaske bisa ga zunubin da na aikata. Ka gafarce ni Umar. Dole ne in karɓe ka a ɗa. Kai ɗana ne, ba na shakkar haka. Ni ne mahaifinka. Umar, zan karɓe ka a matsayin ɗa. Amma Umar, ka sani, ba ka da gado na kamar yadda shari'a ta musulunci ta shar'anta. Ba laifinka ba ne, ka gafarce ni. Za mu je gida da kai yanzu. Ka ci abinci ka huta.
Ba komai.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ya na ganki da jaka kuma?
Wallahi daɗi ya zo da baƙo ya ce in shigo da shi ba sun shigo.
Shigo kai, shigo shigo Umar, shigo nan.
Alaikum assalam.
Yawwa.
Alhaji.
Hmm? Wannan sunansa Umar.
To,
Ɗan amini na ne.
Allah sarki.
Kuma kin san shi.
To,
Amini na wannan na Jigawa.
eh, eh, na gane shi.
Lawai mai zabi. Yawwa.
Allah Na san shi, ƙwarai kuwa.
To ɗan Lawai mai zabi ne.
San da zuwa.
Yawwa, sannu mama.
Yawwa.
To ya gama makaranta. Yanzu ya zo nan Kano ya zauna tare da mu a sama masa aiki.
Ai ba komai zai iya zama, ai ba wani abu, ai duk ɗaya ne. Nan gidanku ne. Kai zaman ka, ka samu aikinka, kai aikinka. In lokacin aure kuma a san yadda za a yi.
Na gode.
Saboda haka ka saki jikinka. Ka gane? Duk abin da kake so ka tambaya. Kar kai wani rara gefe.
To.
Ka ji ko? Kar kai kawaici. Wannan ƙanwarka ce. Hmm? Yayanki ne wannan.
Ina wuni yaya?
Yawwa.
Yawwa, sannu.
Kai shi can ɗakin baki.
To.
Eh.
To kai shi maza, ki kai shi, in kin kai shi sai ki zo ki karɓa mai abinci ki kai masa. Ai, Alhaji lada za ka samu.
Tukuna tukuna.
Lada za mu samu ba na wasa.
Ai maganar lada.
Har an ƙara danƙon zumunci.
Ya rabbal alamin. Kina ji? Samu man da Allah wani abu mai sanyi. Ko menene mai sanyi?
Abincin.
Ba ai ɗan ruwa ruwa dai mai sanyi ko ɗan faro faro ne kawun.
To shi. Eh, akwai soɓo mai sanyi bari in kama.
Kawun shi do Allah kawun shi.
Yau.
Baki zuga sukari ba dai ko?
A'a, ai na san ba ka.
Kawun kawun do Allah. To ni duk mu jingina wannan. Ka san babban abun guda ɗaya. Ina ganin yaron nan zuciyata ta buga ɗar na zama wani iri daban. Ka san babban abin da yake damuna yanzu, babban matsala ta? Ban san yadda zan bullo ma abun ba. Ina gudun kada Hajiya ta zo ta ji maganar nan. Idan abin nan ya fasu.
Alhaji, wannan shine abin da nake gaya maka tun farko.
Eh?
Idan kai magana ko rami ka ba dubu ka haƙa ka binne, wata rana sai an tono ta. Kuma da ka bi abin da na gaya maka tun farko, da wani abin duk bai faru ba. Shi abin da nake gaya maka. Amma ni abin da ke gani kawai hanya ɗaya kamata mu bi.
To amma ni ka san wani abu fa. Kamar fa yanda nake faɗa maka ne. Ni fa ba zan so fa wannan yaro yanzu ma ni yanzu ya zan yi da wannan yaro. Saboda ni dai ba zan bari ba Hajiya ta san abin da ke halaƙata da wannan yaro. Na shiga cikin masifa kenan sai kuma abin da Allah ya yi.
Gaskiya ne. To amma kuma baka sani ba Alhaji. Ai rashin sanar musu zai iya haifar da wata matsalar da gaba kuma za ta yi wahalar warwarewa. Gaskiya kana cikin tsaka mai wuya.
Bari ka ji.
Amma abin da nake so ka gane shine.
Eh.
Hello? Larab, ya gida ya gari? Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi ni ina jin daɗi na, ka ga ga abinci komai neat, ga ruwan famfo, ga babu ƙura, ga ba sauro. A everything is okay wallahi, alhamdulillah, ina jin daɗi. Kai, alhamdulillah wallahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa alaikum salam. Minti ɗaya zan kira ka, minti ɗaya. Minti.
Yaya Umar.
Na'am.
Dan Allah ka iya mathematics?
Mu gani?
Wallahi wannan assignment ɗin aka bani mai wahala, na rasa yadda zan yi.
Wannan ai mai sauƙi ne. It's so simple, wannan yana da matuƙar sauƙi. Bari ki gani. Kin ga idan kika yi amfani da wannan formula, wannan ita ce formula. Idan kika ɗauko ta za ki ce wannan plus wannan zai baki is equal to wannan. Kin gane? Idan kika ɗauko wannan Za ki sake minusing ɗin wannan, kin ga nan saura ɗaya ta rage ko? To sai ki ajiye guda ɗaya, sai ki ɗauko wannan ki amfani da ita a wannan gurin. Sai ki ce wannan times wannan is equal to, kin gani?
Yaya Umar, ka yi karatu mai zurfi ne?
A'a, ni haka tsari na yake kawai in na ga abu ne ina ganin shi yana min sauƙi ne. Duk abin da kika kawo mafi akasari zan gama na iya kawai.
Gaskiya to kai ɗan baiwa ne.
Na gode.
Da abin da aka zo maka da shi ka iya shi. Ga kanka yana ja. Gaskiya idan wani ma bai sani ba zai yi tunanin kai ɗan birni ne ba ɗan ƙauye ba.
A'a, asali na ƙauye ne, ai ba a canja wa tuwo suna. Asali na a ƙauye ne kuma ni ɗan ƙauye ne.
Gaskiya dai kai ruwan 'yan birni ne da kai ba na ƙauye ba. Ga dukkan alamu ka haɗa jini da 'yan birni.
Ko? Mutane za su zaci haka ne amma ni asali na ƙauye ne gaskiya.
Yaya Umar, ka san me?
Sai kin faɗa.
A da kafin ka zo gidan nan, ji nake kamar ni kaɗai an ajiye ni a daji ba tare da kowa ba. Amma bayan ka dawo gidan nan, sai nake gani kamar an kawo min sojoji da 'yan sanda domin su yi gadi na a sanadiyyar dawowarka gidan nan.
To me ya kawo hakan?
Kaɗaici da kuma rashin wanda zan yi shawara da shi ko kuma na faɗa masa abin da yake damuna. A da ni kaɗai ce daga Umma sai Abba, su ma kuma ba ko da yaushe nake iya faɗa musu abin da yake damuna ba. Amma bayan ka zo gidan nan komai sai ya canza. Bacci ne kawai yake raba mu da kai.
Ni kaina a ƙauyenmu akwai wata damuwa da take damuna, to amma da na zo nan sanadiyyar zama da ke sai na ji wannan damuwar ta kau.
Kana nufin kai ma kana jin abin da nake ji a kanka?
Ban gane me kike nufi ba.
Za ka gane nan ba da jimawa ba.
Ok, to Allah ya nuna mana.
Amin. Mutum da ta same ka a duniya ta gama samun miji a duniya.
Me kika gani?
Saboda kai mutum ne mai tsoron Allah. Ga ka da ilimin addini da na boko. Ga ka da kunya da kuma tsoron Allah. Da kuma bin duk dokokin abin da ya ce.
Ba ni kaɗai ne mai irin waɗannan ɗabi'un ba. Masu irin wannan ɗabi'un suna nan da yawa a duniya. Ke dai kawai ni kika yi ido biyu da shi.
Ni dai ban san su ba. Kai na sani a zahiri.
Haƙiƙa ke ma na jinjina wa Abba da Umma. Yadda suka jajirce suka baki tarbiyya. Ke ma ki gode wa Allah. Domin ni ma kaina ban taɓa ganin mace mai irin tarbiyyar ki ba.
To, na gode da Allah da wannan. Kawai yanzu abin da nake addu'ar samu shine samun miji irin ka.
Irina kuma? To shi kenan. A matsayina na yayanki zan taya ki da addu'a ki samu irin wannan mijin da kike nema.
To ai na riga na samu.
To waye shi?
Ina ji.
Alhaji, ka ne magana nake so dama ni da kai kuma na ga kana ta sauri.
Eh, kina ji a yana kira na.
Na ji.
Kina jin yadda maganganun da yake.
Dama maganar Umar ne da Zainab. Ni abin iya ɗaure min kai yanda suka yi matuƙar shakuwa da junansu. Sai ka ce dama can sun san junansu. Kai hatta da abinci ma tare suke ci. Sun ce kai wannan abin farin ciki ne. Kansu ya haɗu.
Farin ciki na me? Shakuwa ta me? Hajiya, wannan magana don Allah a batta.
Haba Alhaji, saboda me?
To ko dai ba komai ina so ki fahimci wani abu guda ɗaya. Ba maharamarsa ba ce ba.
Shi ma ba muharraminta ba ne. Abin da nake so da ki, to Allah ki ƙara ma sa ido ta daina shige masa. Ban ji daɗin wannan magana ba.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Ka san yaron nan yana da tsoron Allah. Ga taka tsantsan, babu wani abu da zai iya faruwa insha Allah.
Tsoron Allah da wani taka tsantsan ɗinsa. Wannan magana ki jingine ta gefe guda. Sanin zuciyar bawa sai Allah. Ita ma mai tsoron Allah ce, kuma mai ibada ce. Mu ma masu ibadan ne kuma muna da tsoron Allah. Irin wannan yaudarar ba abin da za ka shiga da ita ba ne ba yanzu ka fita. Mutane fa na da ilimi yanzu. Ina so ki fahimci wannan.
To shi ke.
Don Allah wannan magana a bata kai.
An bar ta insha Allah.
Eh, wannan shine magana.
Sai ka dawo to.
Eh.
Allah kiyaye. Sai ka dawo.
Ina zuwa da Allah ga nan.
Umar,
Na'am Hajiya.
na ga kusan wata 2 kenan baka je ƙauye ba. Ko zuwa ka je ka dubo su ma baka yi ba. Ko ba ka son zuwa ƙauyen ne?
A'a, ba wai ba na son komawa gida ba ne. Akwai interview da muka sa za mu yi ne, to kuma har yanzu ba a kirawo mu ba. To shi ya sa ba na son in koma gida ba tare da wata ƙwaƙƙwaran magana akan samun aikina ba.
Wannan gaskiya ne. Ai sai dai a ci gaba da addu'a kawai. Lamarin sai dai a sa addu'a. Allah ya fito da shi lafiya. Dole ne a ci gaba da addu'a.
Momi, kin ga har yanzu lokaci yayi, direban nan bai zo ba kuma na kusa shiga jarabawa saura rabin awa.
To, Umar, ko ka iya mota?
Eh, na iya mota.
To da Allah za ka kai ta makaranta. Don lokacin ta kusa makara. Kuma gashi direban bai zo ba, ita kuma ba iya mota ta yi ba. Ɗauko mu kullum mota ta ɗin. Sai ya kai ta. To maza.
Ki ɗauki makullin mota. Ki bawa Umar ya ɗauki wannan yarinya su fita haka kawai su biyu su kama hanya su fita. To me wannan abu?
Alhaji, makaranta fa za ta, direba baya nan, kuma exam za ta je ta rubuta. Idan ta ce za ta shiga mota haya, me kake tsammani? Makara za ta yi fa. Shi ne fa dalilin da yasa na ce kai ta.
Amma so nawa ne nake gaya maki ba na son fa wata halaka ta zo tana ma haɗa su ma da yarinyar nan. Ba na so.
Ni fa na yarda da yaron nan 100% ba wata matsala da ta faru.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kai.
Mun dawo.
Abba, ina?
Ina wai ina kuka je ne wai? Eh?
A gosulo ne a hanyar ne wallahi. Shi sa ne shortcut na yanke na biyo ta lunguna saboda akwai gosulo a hanyar.
Abba, wallahi exams nake da shi, shi yasa sai da ya tsaya na gama muka.
Gina, kana ji abin da zan gaya maka? Ke, daga yau idan babu direba, ki fita ki je can bakin titi, ki nemi a daidaita sahu, keke napep kuke ce masa ko? Idan tasi ba ta zuwa wurin, ki hau bus, ki ƙarasa ki je makaranta, ko da za ki makara. Kin ji abin da na gaya miki ko? Kai kuma, kullum garin Allah ya waye, za ka riƙa bi na mu je ofis. Zama gida na mata ne. Ka gane ai?
Sai ka dawo, Allah kiyaye. Ku tashi mu shiga ciki. Mu shiga ciki.
Yaya, kullum idan na ce maka kai kana da Jinin 'yan birni sai ka ce min kai ba haka ba, kai ba haka ba. To ya aka yi ɗan ƙauye ya iya mota?
Au, ke kin ɗauka cewa 'yan birni ne kaɗai suka iya mota? Mu ma muna biyan jaka 2 a koya mana. Ga shi har ke da kike 'yar birnin ma baki iya ba. Amma ni da nake ɗan ƙauyen ma ni nake taimakawa nake ɗan kokkoya miki wasu abubuwa.
To ai ni ba laifina ba ne, laifin Abba ne. Abba ne baya so in iya mota, ka san shi yanda yake tsanani a kaina kuma da samun ido, wai sai fa na je gidan mijina fa zan yi aure.
Yana da kyau, ya yi daidai. Domin idan kika iya mota yanzu, schoolmate ɗinki mata da maza ne za su zo su nane miki a jikinki sai su lalata miki tarbiyya. Kin ga bai kamata a ce ki iya ba yanzu gaskiya.
Ka gani yayi shi yasa ma fa yanzu ni ƙawaye da wasu abokanai duk ba sa gabana, ni kawai abin da nake so yanzu in yi aure.
Dama kin ce min kin samo wanda kike so. To ki gaya min sai in gaya wa Umma, ita kuma ta gaya wa Abba. Kin ga sai mu sha biki abunmu.
To ai shi wannan wanda nake so ɗin ma bai ma san ina son sa ba.
Waye? A ina yake? Ni ki faɗa min in je in gaya masa ƙanwata tana son shi kuma dole ya so ki. Domin duk abin da ƴa mace take da shi don a so ta, kina da shi.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Shi wannan wanda nake so ɗin a yanzu haka na fi kowa kusanci da shi. Dan ba ma iya rabuwa, bacci ne kawai yake raba mu da shi. Ba kowa ba ne, kai ne.
Salamu alaikum Hajiya. Kin gane ba na son baƙaƙen kaya, na fi son ko blue haka ko pink ko purple. Yawwa. To zan turo direba na Alola da yamma insha Allahu sai ki bashi kayan ya kawo. Yawwa, atamfofin nan waɗanda kike turo min ta WhatsApp na gani ba? Yawwa, ki kawo min su. Zan turo shi ko da yamma ne insha Allah. To shi kenan ya mun yi magana. Zainab, ya na ga kamar kina cikin damuwa?
Wallahi Umma, wani abu ne yake ɗaure min kai. Na rasa gane me yasa Abba baya son tarayya ta da Yaya Umar. Ko Yaya Umar yana da wani baƙin hali ne wanda mu ba mu san shi ba.
To ai ni ba ni ya kamata ki wa wannan tambayar ba. Mahaifinki ya kamata mu nemi wannan amsar daga gurinsa.
To ni dai gaskiya Umma, gaskiya Yaya Umar nake so, kuma ni shi nake so na aura.
Ai duk na fuskanci haka, duk na san me yake kai kawo a ranki. To amma matsalar shi ne, shi Umar ɗin akwai ra'ayin hakan tare da shi?
To, ni ma dai abin da na kasa ganewa kenan. Amma insha Allahu zan bincika in gani. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki isar min da saƙona wurin Abba.
Ba matsala, ba damuwa, zan gaya masa. Zan sanar masa. Je maza ki ɗora min girki.
Yaya, ka san me ya faru yau a makaranta?
A'a, sai kin faɗa.
Wallahi in gaya maka, wani malami muka yi ko karatu ba mu yi ba ya dinga ba mu labari.
A'a, haba da Allah. Labarin me ya baku?
Labarin Fulani.
A'a, ki ce mu aka tsokana.
Eh mana, har na faɗa wa ƙawayena na ce ina da wani yaya Fulatani.
Allah.
Tsaya mu yi hoto su ganka.
Okay.
Kai dariya mana.
To ba gashi ba.
Kai, kai. Me kenan? Za ki tashi ki bar wajen koko sai na faɗi ki gaba. Tashi ki bar wajen. Kai. Ina zuwa, tashi dole, tashi, tashi. Tashi nace da kai, tashi. Kai, tashi. Tashi. Kana ji na da kyau? Wai kai so nawa ne zan faɗa maka? Kuma so nawa ne zan gaya maka cewa kai ka kiyayi wannan yarinya? Ban gaya maka ba? To ina so ya kasance wannan shine jawabi na da kai na ƙarshe. Kar ka yadda in rufe ido da kai. Tun da girma da arziki ka kiyayi yarinyar nan. Wannan shine magana ta da kai.
Na sani Zainab ta haramta a gare ni. Babu aure tsakaninmu. To amma kana tsoron abin da ya faru tsakaninka da mahaifiyata ne, ni ma ya faru tsakanina da Zainab?
Me yasa lokacin da za ka aikata hakan baka danni zuciyarka domin kar ka jefa mu a cikin wannan masifa ba? Ka aikata mata haka, ka kore ta daga birni ka tura ta zuwa ƙauye. Ta tafi da baƙin cikinka za ta mutu.
Kana ji ba haka ba ne ba. Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Wannan duk ka ɗauka tsautsayi ne. Tsautsayi ne haka ta faru, amma ni ma ba da son raina ne wannan abun ba. Kana ji na da kyau?
Wallahi sai na tona asirin da ka jima kana binnewa. Sai na haƙo abin da ka jima kana ɓoyewa wallahi sai na tona asiri, sai na faɗi gaskiya yau.
Allah ya tona asirinka. Ashe ta amanar da kamun kenan. Allah ya isa Alhaji tsakanina da kai. Ni ban ga amfanin zama da kai ba. Allah ya isa.
Ke, kuma wata magana. To ke me kake cikin wannan magana? Magana mu ce nan ta manya. Ki Hajiya, kina ji? Hajiya, don Allah bakin ki kina ji abin da nake so da ke. Wannan magana da Hajiya, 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 Hajiya.
Alhaji lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Lafiya Alhaji. Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene ya same ka?
Ikon Allah. Mafarki ne mara daɗi kuma.
Mafarkin me?
Mafarki ne mara daɗi da ke da nasaba da maganar da nake faɗa maki. Na yaron nan Umar da shi da Zainab. Na kuma faɗa maki ki raba tsakaninsu. Na gaya maki.
Wai kai Alhaji da kake magana a raba yaran nan. Eh? Wai meye hujja ne da dalili? Ka ƙi ka kawo min hujja da dalili. To, bari in gaya ma abin da baka sani ba. Zainab ta zo ta same ni ta gaya min tana son Umar kuma shi za ta aura.
Jinan, wannan magana babu ita. Ba za ta yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa aurawa Umar da Zainab ba. Wannan magana ba ta, kar ki sake tada min ita. Ba zai yiwu ba ne.
Wani Alhaji kana kaki-kaki, na rasa me kake nufi. Shi wannan Umar ɗin iya da mugun hali ne, ko ko shi mahaifin nasa yana da wani abu wanda ba yi da kyau. Hmm? Na ga dai abokin ɓarawo ɓarawo ne, abokinka ne tare kuka taso tun kuna yara, duk wanda ya san ku tare ya san ku. To menene a cika kaki ka gaya min?
Wai ni me ne wannan lissafi ne? Ni fa ba dogon zance nake so ba. Magana ce na riga na yi ta kuma na yanke. Abinda ba zai yiwu ba ne ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba a yi. Saboda haka ba wannan magana.
To, na ji sai ka faɗa min dalili. Dalilin ƙin yin auren.
Sannan ki uwata. To sai ki zo ki danne ni ki matse min baki. Sai na faɗa. Ni fa maganar nan na faɗa kuma iya maganan kenan. Kin ji maganar da na faɗa? Fita ki bani wuri.
To Allah ya wuce zuciyarka. Ni dai ba ni na kan zo ban ba, rataya aka ba. Ban taɓa ji mutum ya yi faɗa da ba hujja ba dalili ba, sai a kanka.
Zomon banza, zomon wofi, wani zomo? Zomon wa aka kashe? Zomo da ta magana banza. Har dabba ta shigo cikin magana.
Yaya, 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 magana nake maka. Yaya, don Allah me na maka?
Amma dai kin san Abba ya kusa dawowa ko? Kuma ba na so ya zo ya same mu a tare. Kin san baya so ya dinga ganin mu muna tare ko?
Yaya Umar, bana tsoron haka, tunda na san da ni da kai babu wani abu mara kyau da muke aikatawa. Idan har baka so na rinka zuwa gurinka, to ka sanar da ni abin da nake so in ji. Yaya Umar, bana so in ringa ganin ka cikin damuwa, kuma na sani tabbas damuwar nan taka tana da nasaba da abin da yasa Abba yake so ka nisanta da ni.
Eh, gaskiya haka ne. Tana da dangantaka da wannan damuwar. Amma me kike so ki sani?
Yaya Umar, Allah ya jarabce ni da sanka saboda shaƙuwar da muka yi da kuma kyakkyawar halayyarka. Yaya Umar, wallahi ina son ka kuma son aure nake maka. Kana so na zaka aure ni?
Ba zai yiwu ba. Ina ba zai yiwu ba. Ba zan iya auren ki ba. Ki yi haƙuri.
Yaya Umar, me na yi? Ko kuma ina da wani aibu ne da ni ban san da shi ba?
Ba ki da wani aibu, amma ba zan iya auren ki ba kawai. Ki yi haƙuri.
Yaya.
Haba. Ai ni yanzu Alhaji shawara ce kuma na riga na yanke ta. Ba dan komai ba na ga na shiga cikin bala'i. Da hankali na yana kwance. To yanzu yaro na shirin kwance man kura a tsakar gida a fita abin da ita.
Kamar
Abin da ba zai yiwu ba ne ba kuma. Wannan yaro ya zo yanzu yana neman bulguto man rashin mutuncin da zai zuba man da kima ta ga baki ɗaya da mutunci na. Ni kuma ba zan yadda ba. In sagale hannu ina kallo, zan ɗauki mataki.
Wani mataki za ka ɗauka?
Yawwa, ka ji ni da kunnen basira. Yaron nan Umar, to da rashin mutunci ya zo ko tsoro na ma baya ji. Yana neman jijjigo tugo tushen bala'i na zubar da mutunci na. To ni kuma abin da nake so in yi yanzu, shawara ce ya ka gani. Kuma ba ma zancen ya ka gani ba ne, ni na yanke wannan shawarar ne. Yaron nan zan ɗauki matakin ɓatar da shi gaba ɗaya. To wannan shine zai kawo min zama lafiya a cikin rayuwata ta duniya.
Ban gane batar da shi ba, kamar ya ba?
Ba to Allah kai kuwa. Wannan magana da Hausa muke yin ta Alhaji. Me ya amfanin sa? In har zai zauna ya zubar da mutunci na da kimata a idanun duniya, kowa ya gani ya ji abin da na yi.
Alhaji kenan.
Rayuwarsa ba ta da amfani a duniya, gara a batar da shi.
Alhaji kenan. Alhaji, kwantar da hankalinka.
Ina fa hankali zai kwanta?
Tsaya ka ji, Alhaji.
Ina ji.
Yawwa, idan rai ya ɓaci, ka gani? Ko idan rai ya ɓaci sai hankali ya gushe, Alhaji. Yanzu ka manta da na san da ke ta yi a baya ke ta, wato kana nufin da ka ji kunyar duniya gara ka ji ta lahira kenan, Alhaji. Haba Alhaji, haba Alhaji, haba.
Wai kai ya kake nufi?
Alhaji, akwai hanyoyi da yawa da za a bi, amma wannan shi ma wani in kai wannan shi ma wani laifin ne aka ƙara linkawa wanda ma ya fi na da, Alhaji. Haba Alhaji. Ina ai kar ka ma so mu wannan kwata-kwata ma, Alhaji. Yanzu ka fi son kai da ka ji kunyar duniya gara ka ji ta lahira?
Wato kana ji na? Ni inda nake hango maka daban, kai inda kake hango min daban. To shikenan garin zana zo min da mutuncin?
Okay, shine
Ko dai yanzu kana tunanin akwai abin da ya dace a yi?
Akwai abin da ya dace a yi.
To yanzu ne nake jin magana, saboda wallahi ni duk basira ta ta fa kare gaba ɗaya. Duk abin da zan zauna in hango in maka tunani a kansa. Alhaji, ni fa na yanzu fa duk waɗansu abubuwa nawa da za su kawo min wani tunani, wallahi hanyar tunanin matawa ta toshe.
To kwantar da hankalinka, akwai hanyoyi da yawa da za mu bi. Ka gane? Yau amma wannan hanyar ba mu ɓulle ba ce muka bi ta. Eh, ba mu ɓulle ba ce. Amma kwantar da hankali, za mu samu lokaci mu zauna. Zan gaya maka abubuwan da ya kamata mu yi. Amma wannan ba mu ɓulle ba ce.
Zainab, me ya same ki? Kike kuka? Lafiya?
Umma, ni an sa ni cikin ruɗani da rashin fahimta. Kin ce min Abba ya ce miki babu aure tsakanina da Yaya Umar. Shi ma kuma Yaya Umar ɗin haka ya faɗa min.
Na tambaye shi me dalili, babu amsa. Shi ma kuma Abba na tambaye shi babu amsa. Don Allah Umma, me yake faruwa? Ya kamata in sani.
Ba ke kaɗai ba, ni kaina ya ɗaure a kan lamarin abin nan. Na kasa gane kan lamarin nan. To wai shin ko sun samu saɓani ne da Alhaji da mahaifin Umar ne?
To Umma, idan har sun samu matsala, shi ne zai bar shi ya zo gidan nan ya zauna a tsawon wata 3?
Gaskiya ki fa haka ne. To amma duk yanda aka yi akwai wani dalili. Don ruwa fa baya tsami banza.
Gaskiya dai ya kamata ki bincika mu san me yake faruwa.
Haka ne. Zan bincika. Gaskiya.
To Hajiya Rabi, masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Na zayyana miki da mahaifiyar Umar abin da ya faru lokacin shekarun da ta yi aiki a gidanki. To wannan dalilin shine yasa aure ya haramta tsakanin Umar da Zainab. Shi yasa nake so in gaya miki, yanzu kika ɗaga wannan magana kin tona asirin mijinki kuma kin zubar da kimar ƴarki. Babu wanda zai zo neman aurenta. Don haka mu kashe wannan magana a nan domin rufin asirinmu gaba ɗaya.
Bayan da ƙawata ba ta yi ba a kan cewa in sallami Gaji daga kan aiki, na dage na ƙi.
To ai ni ma sai na bashi wannan shawarar da ƙawarki ta baki. Bai ji bai amfani da ita ba, rabon dai sai wannan kaddara ta faru.
To, yanzu Alhaji Musa, ai dole ne ya rungumi ƙaddara domin rufa Alhaji asiri. To yanzu ta yaya za ku rungumi wannan yaro Umar? Don na tabbatar duk cikinmu nan ya fi mu shiga cikin matsala.
Hanya ɗaya ce da za mu ceto Umar, amma yadda ki ko muke so.
Amincewa ta, ni kuma? To ni kuma asuwa. Ka tuna fa ina zama ne a ƙarƙashin Alhaji, ba zaman kaina nake yi ba.
Mun gama yanke shawara da Alhaji zai auri Gaji. Kin ga a can garin za a ce Gaji ta koma gidan tsohon mijinta.
Alhamdulillah, na ji daɗi. To yanzu ya za ku yi da kakar Umar, wato mahaifiyar Gaje? Kun fa riga kun sani a ƙauyen nan ba ta da kowa a duniya sai Gaje.
A ita ma ina ɗauko ta za mu yi daɗi ita nan birni.
To, wannan tsari ya yi daidai. Allah ya tabbatar mana da alheri.
To, alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Subhanahu tabaraka wa ta'ala. Ina gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Hajiya Rabi, ina jinjina maki ƙwarai da gaske, kuma ina gode maki a bisa haƙuri da juriya da kika nuna na halin zama da ni. Hakika abubuwa da dama sun faru a cikin gidan nan. Hajiya Rabi, da kika kau da kanki. To wannan abu da kika yi min na gode, kuma na ji daɗi. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri. Ba zan yi jawabi mai tsawo ba a wannan lokaci. Amma kamar yadda kika gani ne, yau cikin hukuncin Ubangiji wata tafiya da aka yi a da can baya, yanzu kuma ga shi Allah cikin ikonsa yanda abu ya zo ya zama. Ina fata za ki ci gaba da nuna wannan juriya taki da kuma haƙuri.
Alhaji, ba komai. Wannan abu da ya wuce ƙaddara ce, kuma ya riga ya wuce, ba komai.
Na gode. Gaje, waiwaye ba shi da daɗi.
Amma a can baya kin san a yadda kike cikin gidan nan. To yau kuma gashi cikin iko na Ubangiji kin dawo cikin gidan nan da martaba ta aure. Haka Allah ya shirya. Ina fata za ki ci gaba da abubuwan da kike yi lokacin da kina cikin gidan nan a shekarun baya. Hajiya ba ta taɓa yin kuka da ke ba. Ke ma ba ki taɓa yin kuka da Hajiya ba. To ina fata za ki ci gaba da yin biyayyar da kike yi a cikin gidan nan. Ba bauta ba ce, ibada ne. Zaman aure ibada ne. To ina fata a yadda kike ɗin za ki ci gaba a haka.
Insha Allah.
Ina fata Ubangiji Allah ya yafe mana zunubanmu. Allah ya kaɗe mana sharrin shaiɗan. Ya ba mu zama lafiya da ƙaruwar arziki a cikin gidan nan. Na gode. Hajiya, to yanzu fa ke zan bar wa bikin gidan nan. Abin da kika shirya shi za a yi gobe. Ina nufin in kin shiga shawara da ke da Gaji.
Ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzalima ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba.
Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wannan sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya kike yi, babu wani da na sani da zai yi.
Well, one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, zaman aure shi muka yi hara.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya mu. Nura ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata 'ya a duniyar nan a matsayin soyayya ba.
Ki haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018. Executive Producer Masauda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Magana zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da ku?
Yadda kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018, hitting your screen soonest.